Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa masu albarka, daga cikin abin da Allah ta'ala fifita watan Ramadana akan sauran watanni da shi shine daren Lailatul Qadari da take ciki, wanda a cikinta ne aka saukar da Alkur'ani mai girma, kuma ita ce daren da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa ita ce mafiya alkhairi fiye da watanni 1000, wanda su baka kimanin shekaru 80 da ɗoriya. Wanda ya dace da wannan dare yana bauta, yana abin da Allah yake so, zai samu na tagomashi na lada. Wannan dare kuma Allah ɗaukin sarki ya sa shi ne a cikin watan Ramadana, kuma kamar yadda malamai suke magana da hadisai da aka dogara da su, yana zuwa ne a kwanaki 10n ƙarshen watan Ramadana. Amma dai gare ka kai musulmi, sai kai ƙoƙarin tare watan Ramadana da raya shi da bauta tun daga farko har zuwa ƙarshe domin samun dacewa da wannan dare na Lailatul Qadari. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya tsayu ya bauta ma Allah a cikin watan Ramadana, ma'ana kuma ya dace da daren Lailatul Qadari, to shi ma an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa, matuƙar ya tsayu a wannan dare yana mai neman ladansa wurin Allah, kuma yana mai imani da cewa Allah maɗaukakin sarki shine ya sanya a yi wannan ibada ta sallah a cikin Lailatul Qadari, ma'ana yana mai imani da haka a cikin zuciyarsa. Daga cikin abin da ake so musulmi ya tsananta a wannan wata, ko mu ce ya ƙara ƙoƙari a kai, shine kwanaki 10n ƙarshe na wannan wata mai albarka, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba su cikakkiyar kulawa idan aka ce kwanaki 10n ƙarshe sun shigo, kamar yadda iyalansa suka faɗa, suka ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam idan kwanaki 10n ƙarshe sun shiga yana raya dararensa da sallah, baya bacci, sannan baya mantawa da iyalansa wurin wannan aiki na alkhairi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce mana mu kare kanmu da iyalanmu daga wuta, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine na farkon wanda ya aiki da wannan aya, duk da cewa da shi da iyalansa dukkan su yardaddu ne a wurin Allah madaukakin sarki, Allah ya ƙara yadda a gare su. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan